Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 33. Wanda marubuciya Zainab Habib Mum Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yana fita cikin zafin rai ya hango Khadija ta fito daga wani aji, kira ya kwala mata kana ya ce, "Ina son ganin Aisha." Bayan sun gaisa ta ce to, amma Aisha tana ɗaki tana kuka, na yi na yi ta gaya min damuwarta taƙi. Da sauri ya shiga ɗakin da Khadija ta nuna masa, ya hango ta ta kudindine tana ta kuka. "Mai Aisha," Kamis ya faɗa cikin muryar damuwa, "maza da kayan ki mu tafi, gara ki bar makarantar." Ya faɗa yana cewa ta yi sauri. Cikin mamaki Aisha ta ce, "Yaya kai ne?" Ta miƙe har da haɗa kayan za ta ɗibi kayan abinci, ya ce, "Ki bar wa Khadija wannan." Aisha ce ta kwalawa Khadija kira. Bayan Khadija ta zo ta miƙa mata ragowar kayan abincinta, suna da yawa. Godiya Khadija ta dinga yi wa Aisha, tana jin Aisha ta ce, "Ai tafiya za su yi," nan ta fashe da kuka. Sai da ta mai sarta ta raka su mota, kuɗi Kamis ya ba Khadija 1000, ta yi masa godiya suka wuce. Kaf malamai sai da suka fito amma babu mai magana kasancewar sun san kowaye shi. Yanzu ma direba ne ya ja su suka ɗauki hanya. Sai da sun shiga wani gari sannan ta share fuskarta ta kalli fuskar Kamis, ta ga yana kallon gefe. Cikin zuciyarta ta ce, "Yanzu shikenan ba zan kula samari ba, tab ai kuwa duk wanda ya kula ni zan kula shi." Ta ci gaba da zancen zuci, taɓo hannunta da ta ji an yi ne ya sanya ta zara ido kamar ta yi shiru. Ya yi mata kamar ta yi shiru, ya yi mata da hannu ya juya da ita yana kwantar da ita kanta a kan cinyarsa. Yana mammatsa hannunta a hankali. Ashe da ma bacci take ji, nan da nan ta yi bacci. Bata san har sun kawo kedi ba, kai tsaye anguwarsu Kamis suka nufa, hon direba ya yi, mai gadi ya buɗe gate. Suna shiga direba ya fakin tare da zagayowa ya buɗe wa Kamis aka faɗa ya rungumo ta kamar bibi. Ma'aikatan gidan na ta kallon su suna ta mamakin girman Aisha babu wuya. Kai tsaye fat ɗin Ammi ya wuce da ita, ita ma tunda ta girma da ta zo a fat ɗin Ammi take kwana. Kwantar da ita ya kan kujera kana ya tafi bedroom ɗin Ammi. Nokin ya fara kana ya tsaya tare da jingina a jikin bango. Budewa Ammi ta yi kana ta ce, "Har kun yi so?" "Eh," Kamis ya ce yana murmushi. Fitowa Ammi ta yi tana yi wa Aisha sannu da zuwa. Ganin tana bacci ya sa Ammi kallon Kamis ta ce, "Ka tashe ta ta je ɗaki man, za ka bar ta a nan." Ba hakan ya so ba ya so Ammi ta ce ba. Ya wuce da ita fat ɗinsu fuska babu walwala, ya ɗauke ta cak riƙe baki Ammi ta nan tana mamakin rashin jin kunyar ta da baya yi yanzu ko kaɗan. Wato har iya ɗaukar budurwa yake. Ya je kwantar da ita ta tashi ta zauna tare da cewa, "Har mun zo ne? Ga ki a ɗakin Ammi ma," Kamis ya ba ta amsa cikin murna ta ce, "Bari in je in duba mama, ƙila tana falo." Kamo hannunta ya yi ta faɗa kan cinyarsa ta zara ido tare da shirin zubawa da gudu. Dole kamo ta ya haɗe bakinsu waje ɗaya tare da matse ta a jikinsa. Sun ɗau lokaci a hakan can kuma ya sake ta, ta goge bakinta tana cewa, "Kai ba mijina ba ne ma." Zaro ido ya yi ya kana ya ce, "Me yake cewa?" "Za ki sa ranki ya ɓaci in har na kuma jin kina wannan kalmar, to ba za ki ji da daɗi ba." Ficewa ta ta sami Ammi da ke zaune za ta yi wa Ammi magana sai ga Kamis ɗin. Ammi ce ta dube shi ta ce, Daga kai mai bacci shine na ji ka shiru ko?" Sosa kansa ya yi kana ya ce, Ami labarin abin da ya faru take bani. Aisha na da gefe ta rufe baki tana zaro ido. To maza tashi ka ba mu waje, zan yi magana da ɗiyata. Kamis na dariya ya miƙe kana ya fice. Jiwa Ami ta kai kallon ta kan Aisha ta ce, ‘'yata. Aisha ta ce, na'am Ammi. Ami ce ta ci gaba da cewa, ina son in tunatar da ke kina da aure yanzu, ko kin sani? Ta ce eh mama, ta faɗa tana kallon Ami ta sunkuyar da kai. Ɗana mijinki ne, kuma ni ki ɗauke ni a matsayin uwa ba suruka ba, kin ji? Eh, Aisha ta faɗa tare da share hawayen fuskarta. Ami ce ta ci gaba da cewa, zan kula da ke kamar yadda zan kula da ɗan cikina. Ina fatan kin ɗauke ni a matsayin mamanki. Eh, Aisha ta ce, good, Ammi ta faɗa. To zo mu je bedroom, Ammi ta ce tare da riƙo hannun Aisha. Binta Aisha ta yi suna shiga, Ammi ta zaunar da ita kan kujera, ta ɗauko kofi da cokali, ta ɗebo wani garin magani da zuma ta bata ta shanye, ta kuma ɗebo wani maganin ta haɗa mata da madara ta bata, babu musu ta sha. Wani kwano Ammi ta buɗe da yake ɗauke da farfesun kaji, sai tashin ƙamshi yake, amma jikinta duk magani. Haka Ammi ta ce sai ta cinye naman nan tsaf, ai masoyiyar nama ce. Shi ma babu musu ce tana gyatsa kasancewar ta ci abinci daga zuwanta ta ce, Mama, zuwa anjima zan ƙarasa, na ƙoshi. To, Ammi ta ce ta rufe kwanon ta ce, zan baki wasu turarurruka in har kika yi sallar isha'i ki dinga shafawa a fuskar ki, kin ji? To, Aisha ta ce kana Ammi ta ce je ki ko kuma ba ku gama ba. Gobe insha Allah za ki koma ɗakinki. Ba na son ƙazanta duk da na san ba halinki ba ne. Kuma ki iya magana, kin ga iya magana da sanyaya murya tana ƙoƙarin sanyawa mai gida ya ji yana ƙara son ki. Ki iya tafiya da zarar kin ga yana kallon ki, sauya salon tafiyarki. Kuna haɗa ido ki yi masa murmushi ki rage kunya. Ban ce ki zamo mara kunya ba. Ina son ga kin yi fice, ke ma kin zamo tauraruwa, kin kawar da 'yan matan da ke yi masa layi. Dariya Aisha ta sa tana ta ce, mama kenan. Cikin gaskatawa Ammi ta ce, to shi kenan, in kika yi wasa wata sai ta ƙwace miki mijin wallahi. Daidaita nutsuwarta Aisha ta ce tunda Ammi ta ce ta cire kunya, to bari ta mata wata tambayar. Aisha ce ta ce, mama, dama ina son na yi miki tambaya ne. Ok, ina jin ki, Ammi ta ce. Aisha ce ta ce, mama, dama yayi ne yake riƙe min hannu kuma a Islamiyya an ce babu kyau. Bugar goshinta Ammi ta yi kana ta ce, duk faɗan da ne miki bai shiga jikinki ba kenan. Da wane yare zan faɗa miki ne? Ki yi haƙuri mama, Aisha ta ce da alamun damuwa. No, ba zancen haƙuri ba ne, amma zuwa gaba zan faɗa miki. Je ki kuma ban amince zuwanki wajensa yau ba, Ammi ta faɗa tana kallonta. Ko da ya kira ki ki ce na ce kar ki fita. To, Aisha ta ce jikinta a sanyaye ta fita. Amina zaune a bakin gado ta ce, wato wannan yarinyar akwai aiki, na lura har yanzu ƙuruciya na yawo a kanta. Ami ta nisa kana ta miƙe ta nufi kicin. Samun baba ta yi har ta gama ayyuka, sannu Ami ta mata kana ta ce, tafasa min wannan maza please. Cikin ladabi baba ta karɓa ta sa a tukunya ta kunna gas ta sa ruwa da Ami ta umarce ta. Bayan Ami ta koma bedroom ɗinta ne ta zauna tana wasu tunani barkatai. Washe gari mama suka shirya zuwa gidan su Aisha tare da kai mata ragowar akwatunanta. Malam ne ya ba mama 2,000 ya ce ta shiga kasuwar anguwar ta siyo wa Ami lalle tunda sun ga kafar ta baya rabuwa da lalle da kuma citta da kanumfari. Bayan mama ta yi masa godiya ta je ta siyo, tana dawowa suka tare mashina suka wuce. Ba su sha wuya ba wajen samun gidan kasancewar gidan ba ɓoyayye ba ne, duk da anguwar ta masu kuɗi ce. Ta masu kuɗi ce.
Sun sallami masu mashin sun sauka suka fara bubbuga gidan suna kwaɗa sallama. Cikin sauri mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofar, kana ya ce, "Wa kuke nema?" Maman Ummi ce ta ce, "Nan ne gidan su Aisha?" Eh, mai gadi ya ce, "To bari in isarwa masu gidan." Ya rufe ƙofar tare da komawa cikin gidan. Mama da ta ji ta gaji da tsayuwa ta ce, "Ni fa shi yasa ban fiye son zuwa gidan masu gate ɗin nan ba, sai an dinga ja mutane rai kafin a bar su su wuce." Tsaki ta ja. Ba ɗau lokaci ba sai gashi ya dawo ya ce, Na ce su maman Aisha kuka ce ko?" "Eh," suka amsa. Aisha ta fito, mai gadi ya durƙusa ya ce, "Allah ya taimake ki, amarya." Ko kallon sa ba ta yi ba ta buɗe gate ɗin tare da kururuwar murna ta rungume su. Mama da maman Ummi ne ta ce, "Ku shigo." Mama ma kanta ta ga saurin girman Aisha, cikin fara'a suka bi bayanta ta shiga da su cikin gidan, kai tsaye falo ta kai su. Nan fa kallo ya koma sama, Allah ya yi taimako falon babu kowa. Maman Ummi sai kallon kwalliyar da ke malale a saman take tana jinjina kai. Mama kuwa bata tsaya ko kallo bata tsaya ba saboda kar ta nuna ƙauyancinta a gefe. Dawowar Aisha daga kiran Ami ya sa maman Ummi kallon Aisha ta ce, "'Yata ta girma." Durƙusa Aisha ta yi ta gaishe su, bayan sun gaisa ne Ami ta fito, zama ta yi tana faɗaɗa fara'arta suka gaisa. Bayan sun gaisa sai ga Baba da plate suka gaisa, bayan sun gaisa sai ga Baba da plate na abinci har huɗu ta jere a gabansu da drinks da ruwan gora, kana ta gaishe su. Mai gadi da direba da mai bawa fulawar ruwa da mai kula da masu share-share ne suka shigo da akwatuna da su mama suka zo da shi. Masha Allah, Ami ta ce, nan suka ɗan taɓa hira. Mama ta ba Ami kayan da ta siyo mata. Godiya Ami ta yi kana ta ce, "Ku zo mu je ku ga fat ɗin ‘yata." Dariya su mama suka sa kana suka miƙe. Tafe suke suna kalle-kalle har suka iso sashen Aishan, da sallama suka shiga suka fara bin ɗakin da kallo. Wani farin ciki da iskar ni'ima ce ta fara kaɗa mama tana mai jin daɗi yadda suka ɗauki Aisha kamar ‘yarta, gashi ta shigo cikin gata, ɗakinta kamar na wata sarauniyar. Sai da Ami ta raka su ko'ina na gidan kana suka fito suka dawo fat ɗin Ami suka ci gaba da yi mata godiya da sanya albarka, kasancewar ba su da abin da za su biya ta komai mahimmancinsa. Sosai Ami ta ji daɗi da hakan. Aisha kan baki ya ƙi rufuwa, ga ta ga su mama sai murna take cikin zumuɗi ta ce, "Da fa gobe zan zo amma tun da kun zo sai ta sati mai zuwa. Zan je har da gidan siya." Allah ya kai mu, su mama da Ami suka faɗa. Maman Ummi ce ta ce, "In kin zo kwa haɗu da Ummi don ta dawo gida cikin murna." Aisha ta ce, "Ai kuwa." Miƙewa Ami ta ba su waje, kun san an ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ta koma bedroom ɗinta tana ƙara tuno addu'o'in da su mama suka dinga yi mata tare da godiya. Hakika ta ji daɗin wannan abun. Mama ce ta duba Aisha kana ta ce, "Aisha, ki riƙe baiwar Allah nan tsakani da Allah, don a halin yanzu ba ki da kamar ta, ko mijinki ne ya ɓata miki rai kar ki sake ki nuna mata, bari ki faɗa mata, ki zamo mai ɓoye sirrin mijinki, hakan kuma kar ki dinga yi masa gatsali don za ta iya daina yi miki duk wasu abubuwa. Ki nuna wa mijinki so na tsakani da Allah, yin hakan zai sa ki samu gurbi a zuciyarta. Bayan haka ki zamo mai tsafta duk da kuna da 'yar aiki, ke ma ki dinga taɓuka wani abin, kar ki ce dole sai ita. Kuma kar ya zamo kina ba da wanki har da wandon mijinki gajere da 'yar shimi. Ki cire ki wanke su lada za ki samu, banda faɗar maganar da bata dace ba, banda rashin tausasa murya, banda ganin kayansa ki ce ai bai san da su ba ki ɗauka ko ki kyautar, wannan ba hali ne mai kyau ba.
Tun wuri ki yi hankali, yanzu fa kin girma, ibada za ki fara, wato neman aljannarki. In kin bi waɗannan hanyoyin za ki same ta cikin sauƙi. Aisha na zubar da hawaye ta ce da su mama, ɗazu mama ta yi min faɗa sosai har ta bani wani abu ta haɗa da madara da kuma wanda ta haɗa da zuma da kuma kaza, amma akwai magani a ciki. Murmushi su mama suka yi, kana mama ta ce, ni kan ban san da me zan saka wannan baiwar Allah ba. Wallahi mama ta share hawayen fuskar ta ta ce, duk mai son ɗanka ai yana son ka, fata na kar ki watsa min ƙasa ido kamar yadda ta riƙe ki tsakani da Allah, ke ma ki riƙe ɗanta da amana. Wallahi kin ga mai min komai, ki zamo mai tattalin kayanki, ko da yake ko ba kwa jin garin, amma ki dai tattala, shi ma yana da muhimmanci. Malam ya ce a gaishe ki. Ina amsa Aisha ta ce idanunta sun yi ja alamar ta yi kuka ta gaji. To bari mu tafi, suka miƙe tare da cewa Aisha. Aisha ta ce wa Ammi sun wuce. Tafiya kiran Ammi ta yi, bayan ta yi sallama Ammi ta buɗe ƙofa ta ce, wai su mama za su tafi. Fitowa Ammi ta hannunta riƙe da wata leda mai kyau ta miƙa Aisha ta ce ta kai musu, ga su nan tahowa. To Aisha ta ce ta je ta miƙa maman Ummi kayan. Godiya maman Ummi ta yi wa Ammi da ke tahowa suka fita. Ammi ta kira direba ta ce ya kai su. Shiga motar suka yi, direba ya ɗauke su sai unguwarsu, sun yi tafiya mai ɗan nisa kana suka iso. Godiya suka yi wa direban baya gidansa. Mama na shiga ta samu malam har ya gama dafa shinkafa. Dariya ta sa ta ce yau ga malam da aikin mata. Sannu da dawowa ya mata a tsakar gida. Mama ta zauna kana ta ce mun sha tafiya wallahi kuma mun samu abin arziki. Dawowa malam ya zauna kana ya ce to masha Allah. Mama ce ta ce ai mun ga Aisha ta yi dimurmur abinta har wasu kumatu ta ji. Dariya malam ya sa ya ce Allah mun gode maka da ka azurta mu da surukar arziki. Wannan mata tana da halin kirki wallahi. Suna tsaka da hira maman Ummi ta shigo da ledar da Aisha ta bata. Ta zauna bayan ta gaishe da malam ta ce, Mama Aisha, ga abin arziki. Mama ce ta ce me muka samu? Fito da kayan mama ta yi, ledar magi kala-kala har huɗu da man gyaɗa na gora. Ga manja roba bibbiyu. Cikin farin ciki malam ya ce ai kuwa mun gode, Allah ya saka mata. Washe gari yau ne Aisha za ta koma fat ɗinta. Ami ta gama yi mata duk wani shirye-shiryen da za ta iya yi mata. Tun jiya Kamis ya sa aka gyara fat ɗin, yau kam sai tashin ƙamshi yake kamar yau ta fara shigowa. Ami da kanta ta kai ta fat ɗinta tare da tafa kanta ta dinga kwararo mata addu'a. Daga nan ta bar ta, kasancewar bayan isha'i ne ya sa Aisha tashi ta buɗe durowa ta ciro kayan baccinta. Riga da wando gajere iya gwiwa mai ruwan pink da hularsa, tana da kwalliyar wani farin stone a gaba. Kwanciya ta yi bayan ta ɗauro alwala ta yi addu'ar bacci ta kwanta. Ƙarfe 9 daidai Kamis ya shigo hannunsa ɗauke da kaza leda biyu, ya sa ɗaya firij ya shiga fat ɗinsa da ɗaya. Da sallama ya shiga kasancewar ƙofar a buɗe take ya shige. Samun ta har ta yi bacci ya zauna tare da ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. Ya ɗau lokaci mai tsayi yana kallon ta, daga ƙarshe ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa ya sauya kaya ya zuwa na bacci, ya dawo ɗakin ta ya kwanta gefenta tare da rungume ta ya ja musu blanket. Asuba ta gari. Bayan malam sun gama magana da baban Ummi akan Ummi, mahaifin nata ya ce ai 'yar shi ce, malam kai ma mai aurar da ita ne. Godiya malam ya suka sake suka yanke sadaki. Malam ya ce insha Allah zan sanar masa. Cikin sa'a kuwa yamma sai ga Zakari ya shigo da malam ya sanar masa. Murna kamar me tafe Tafa nake da kuɗi na malam, ba tun yanzu nake tara su ba. Mamaki ne ka malam ya ce, wato ni yanzu ka ma daina jin kunya ta ko? Dariya ya Zakari yana so sa kai. Wata leda ya janyo ya miƙa malam, kana ya ce 100,000 ne. Malam zaro ido ya ce, a kai musu duka? Eh malam, insha Allah har kuɗin da za a yi hidimar komai ba za a rasa ba insha Allah. To malam ya ce ya karɓi kuɗin da bismillah. Washe gari komai ya kammala, an yanke biki saura wata 2. Murna wajen mama abin ba sauƙi, a cewar ta ta yi surukar kirki masha Allah. Yau da daddare ya Zakari ya dawo daga gidan su mama ya shiga ɗakin Anti Firdausi kasancewar kakar ta yi bacci. Yana shiga ya samu Anti Firdausi ta ɗaya cikin gajeren wando bai ƙarasa cinyarta ba, ta sa riga iya cibiya. Yana shiga da sallama ta je ta nufe shi ciki ya riƙe mata hannu tare da shafin gefen fuskarta ya ce, ya kike? Da fatan kin wuni cikin farin ciki. A kasan zuciyarsa kuma yana tunanin yadda zai fara yi mata magana. Har dai ya ƙare ya ce, mu je mu zauna, ina son magana da ke. Cike da murmushi ta ce, to gani zo mu je. Hannunta ya riƙe ya zaunar da ita. Kana ya fara shafa sumar kanta a hankali. Ya dawo fuska yana yawo da hannunsa a jikinta har wani lumshe ido take tana cewa, yau da wani salon ka zo, na ganka cikin shauƙi. Lumshe idonsa ya Zakari ya yi kana ya ce, komai naki burge ni yake. A ƙasan zuciyarsa kuwa cewa yake, na kasa sanar mata da abin da ke cikin zuciyata, wayyo Allah na. Tallafo kansa ta yi ta haɗe bakin su waje ɗaya ta fara rikita shi. Sakonni masu zafi take aika mai, hakan ya sa fara cewa, Firdausi nutsu yi magana. Idonsa a lumshe zama ta yi ta nutsu kana ta ce, ina jin ka. Aure nake son ƙara ba don cuce ki ba sai don ki samu mataimakiya kuma ‘yar uwa shi yasa. Bayan haka kar ki ɗauka zan yi ne da nufin na wulaƙanta ki, ba wai don ba na son ki ba ne. Ya ƙara shi maganar da ba ta haƙuri. Sai da ta bari ya gama zubar surutansa sannan ta fincike jikinta daga rungumar da ya mata. Lokacin da zai fara magana ta ɗauki kofin da ke kusa da shi ta jefe shi da shi. Duk wani abu da take yake kusa da ita ta dinga wurga masa tana kuka tana cewa, na yi da na sanin haɗuwata da kai wallahi, wannan wace irin rayuwa ce, wallahi ba zan yarda ba, ai dan ni kaɗai aka yi gidan nan, ba dan ni ba ba za ka yi ginin ba. Ta dinga masifa tana ƙarawa. Za ta buga masa wani dutsen guga ya fice da gudu ya koma ɗakinsa ya rufo ƙofa yana da na sanin gaya mata abin da ya faɗa tare da kiran inna lillahi. Wai dama haka mata suke, in kuwa haka suke sun shiga uku don akan kishi. Ya ci gaba da maganar yana mamaki. Da gudu ta nufi ɗakinsa tana kururuwa ta shiga bubbuga ƙofar tana cewa, wallahi ka buɗe ko in ɓalla ƙofar, yau kai ma sai ka yi kwanan baƙin ciki kamar yadda ka sa ni na yi zan yi kwanan baƙin ciki. Nan ta ci gaba da ihu. Shi dai yana zaune a takure takaici ya ishe shi. Washe gari da asuba Kamis ya tashi Aisha yin sallah. Sallah ta yi ta sauko daga gadon ta shiga toilet ta yi alwala ta fito cikin lokaci ya wuce masallaci. Bayan ta yi sallah ne ta ninke sallayar ta cire kayanta ta shiga wanka. Tana fitowa ta shafe jikinta da mayuka masu ƙamshi. Kana ta shafa powder simple makeup ta yi. Kana ta zo sauya kaya ta yi zikitar tana duba kaya sai ga Kamis na shigo. A kunyace ta shige cikin durowa kamar biri ta rufo ƙofa ta kulle ta ciki kasancewar durowar tana da zurfi sosai. Murmushi ya mai sauti kana ya ce, mai Aisha kenan, Allah ya bar mu tare. Ya juya ya fice. Yana fita ta fito tana zara ido kana ta ce, oh na shiga uku, ni kam ba zan iya haɗa ido da yaya ba wallahi. Kalan ya ce iskanci ne ya sa ni yin haka. Ta ci gaba da surutunta tana dariya. Doguwar riga ta ciro ja mai adon farin duwatsu masu ƙyalli Ta yi rolin ɗan kwalin a kanta, kana ta buɗe akwatin sarƙa da ɗan kunne, ta zaɓi farar sarƙa ita ma mai kwalliyar duwatsu farare ta sanya, ta zauna tana tsoron fita. Turare ta ɗauko ta feshe ko'ina na jikinta da shi, nan da nan ta ɗau ƙamshi mai rikitarwa. Tsayuwa ta yi cikin madubi ta kalli kanta ta juya tana farda ido, sai ta tuno da faɗan da Ammi ta yi mata na sauya tafiya. Yanga ta fara yi tana tafiya tana yar falo, sai ga Kamis nan ya shigo ba ta sani ba. Har da hannayensa ya tsaya daga bakin ƙofa yana ta kallonta. Ta taho da gudu idonta a rufe, ya ci ya rungume ta yana murmushi. Zaro ido ta yi ba ta yi magana ba, amma ta ji kunya. Shi ma bai yi magana ba yana ta murmushi. Kamar wadda ta fara faɗa kuma ta san ko waye. Ƙin yin magana ya yi a karo na biyu yana tafiya da ita a hankali a hankali. Dan Allah, dan Allah ko ma waye ya sake ni, ba da niyya ne ba, please. Ta haɗe hannayenta idonta a rufe. Sai da suka kai kan gado ya kwantar da ita tare da cewa mijinki ne. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.